Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa hukumomin tsaron ƙasar nan wa'adin kawo ƙarshen matsalolin tsaro nan da ƙarshen shekarar nan. Najeriya za ta samar da wata matatar adana man fetur a bana. Kamfanonin rarraba wutar lantarki na ƙasar nan sun yi barazanar dakatar da aiki matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biyan su bashin da suke bi. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan tawaye a ƙasar Sudan sun ayyana kafa gwamnati. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bawa hukumomin tsaron ƙasar nan wa'adin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta nan da ƙarshen shekarar nan ta 2025. Ministan tsaro Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, wanda ya shaida wa manema labarai hakan, ya ce hukumomi sun duƙufa sosai domin tabbatar da tsaro. Ministan ya ce duk abin da ake ciki na matsalar tsaro a Najeriya baki ɗaya ta ƙare zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2025. Ya ce hukumomin tsaron ƙasar nan sun fara shirye-shiryen ganin sun aiwatar da umarnin shugaban ƙasar. Ana tsare-tsare da yawa, kusan an gaggano matsaloli kuma ana aiki a kansu, za a samu sauƙi insha Allahu. Ƙasar nan dai na fama da matsalolin tsaro ta fannoni da dama da suka haɗar da Boko Haram da ta shafe sama da shekaru 10 tana kashe-kashe a arewa maso gabashin ƙasar nan, da matsalar 'yan fashin daji da ta ƙici ta cinyewa a arewa maso yammacin ƙasar nan, da kuma rikicin manoma da makiyaya da ya katutu a arewa ta tsakiya. A baya-bayan nan wasu munanan hare-hare da aka kai a jihar Filato da ke yankin arewa ta tsakiya ya yi sanadiyar salwantar rayukan kimanin mutane 100. Hakanan a baya-bayan nan mayaƙan Boko Haram sun tsananta kai hare-hare kan sojoji da kuma farar hula. Lamarin da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce ya ɓaci har mayaƙan na ƙwace yankuna a jihar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce jam'iyyar NNPP ta mutu kuma za a shafe ta nan ba da jimawa ba. Da yake jawabi a ranar Talata Abuja yayin da ya karɓi shugabannin da mambobin ƙungiyar magoya bayan Tinubu, wato Tinubu Support Group TSG, Ganduje ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a NNPP a shekarar 2023, yana shirin komawa APC, jam'iyyar da ya fito daga cikinta. Ganduje ya ce APC a shirye take ta karɓi Kwankwaso da sauran shugabannin jam'iyyun adawa, inda ya bayyana cewa sanannun 'yan siyasa da 'yan majalisa da dama sun fara shigowa APC saboda taɓarɓarewar jam'iyyun adawa, musamman ma NNPP. Ya ce NNPP ta mutu, abin da ya rage kawai shine a binne ta. Ko Kwankwaso da ya bar jam'iyyar yanzu yana son dawowa. Ya ƙara da cewa za su karɓe shi domin gida zai dawo. Ganduje ya ƙara da cewa ƙoƙarin jam'iyyun adawa na yin haɗaka domin ƙalubalantar shugaba Bola Tinubu kafin zaɓen shekarar 2027 ba zai yi nasara ba. Najeriya na shirin samar da wata matatar adana man fetur a wannan shekara domin tsare tattalin arzikin ƙasar nan daga samun tangarɗa a kasuwar duniya. Kamar yadda hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur ta ƙasar nan ta bayyana a wani taron manema labarai a ranar Talata. Faruk Ahmad, shugaban hukumar da ke kula da jigilar ɗanyen mai da tace mai ta Najeriya, ya ce ajiyar wadda dokar man ƙasar nan ta ba da iko za ta rage raɗaɗin rashin mai da kuma ƙara dogaro da kai a fannin makamashi. Ƙasar nan duk da arzikin manta tana yawan fuskantar ƙarancin mai da kuma dogayen layukan sayan mai. Ƙasar nan tana son ta tabbatar da ƙarfinta na iya tace mai a cikin gida, musamman matatar man Dangote mai iya tace gangar ɗanyen mai 650,000 a yini, wajen ƙarfafa tattalin arzikinta ga tangarɗar da za a iya samu a kasuwar duniya. Yayin da Najeriya a halin yanzu take da mai da za ta iya amfani da shi na kwanaki 30. Ahmad ya ce sabon shirin ajiyar na musamman wanda aka shirya bisa irin shirin ajiyar mai na Amurka zai faɗaɗa sosai.
Sai dai kuma bai bayyana iya yawan man da za a ajiye ba. Dokar fannin man Najeriya ta baiwa hukumar damar ba da lasisin ajiyar mai da yawa ga wuraren ajiyar mai masu zaman kansu yadda za su iya adana mai har zuwa lokacin da ake buƙata. Gwamnatin tarayya ta ayyana Juma'a 18 da kuma Litinin 21 ga watan Afrilun shekarar 2025 a matsayin ranakun hutun bikin Easter a faɗin ƙasar nan. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. A jawabin da babbar sakatariya a ma'aikatar harkokin cikin gida Dr. Magdalene Ajani ta fitar, ministan ya nemi mabiya addinin Kirista su yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa ƙasar nan addu'o'in zaman lafiya da kuma haɗin kai. A yayin da yake taya mabiya addinin Kirista murnar wannan lokaci, Mr. Tunji ya yi kuma kira da al'ummar Najeriya da su haɗa hannu da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙoƙarin da take yi na inganta rayuwar al'umma ta hanyar ci gaban ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 157 da ake zargi da aikata laifuka mabambanta da suka hada da fashi da makami da faɗan daba da sata da kuma waɗanda aka kama da miyagun ƙwayoyi wanda kuɗinsu ya kai sama da naira miliyan 150 daga ranar 17 ga watan Maris zuwa 16 ga watan Afrilun nan. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan ga manema labarai a yau Laraba. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa yana da ci gaban wannan rahoto.
CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce sun cafke waɗanda ake zargi da laifin fashi da makami 24 da dilolin ƙwaya 14 da ɓarayin mota 7 sai ɓarayin babura 5 da kuma 'yan daba 79. Cikin kayayyakin da rundunar 'yan sandan ta yi nasarar kwatowa sun haɗa da bindigu ƙirar pistol guda biyu da bindiga ƙirar revolver 19 sai kuma harsasai da dama.
Muna samun nasarori a sanadiyar wannan yunkuri, musamman nasarar da muka samu wurin tarwatsa tawagar waɗanda suka ƙware wurin shigowa da makamai, inda muka samu bindigogi ƙira gida revolver guda 19 da kuma alburusai guda 114 waɗanda aka harba guda shida. Haka kazalika mun kama ƙwayar tramol wacce kudinta ya kai kimanin miliyan 150. Daga sanda na kama aiki zuwa yanzu mun kama masu laifi guda 157 wanda suka hada da 'yan fashi da makami, masu fada da daba, barayi, masu ta'amali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. Haka kazalika mun samu bindigo, mugga makamai, miyagun ƙwayoyi da kuma kayan sata kamar haka: 'yan fashi da makami 24, masu dillancin ƙwaya guda 14, ɓarayin mota 7, ɓarayin mashin 5, ɓarayi 28, 'yan daba 79. Kayan da aka samu daga hannunsu su ne bindiga ƙirar pistol guda biyu, bindiga ƙirar gida 19, harsashai guda 117 da kuma guda shida da aka harba da kuma alburushi guda 11, motoci guda biyu, mashin a daidaita sahu guda biyu, mashin guda uku, ƙwayar tramol ta kimanin naira miliyan 150, ƙwayar ampicillin kwali shida, madarar sukurdaye kwalabe 22, katin ƙwayar Exxon guda 69 da kuma pieces guda 260, adda guda 57, wuƙaƙe guda 71, ɗan bida guda 15, Almakashi guda bakwai, gatari guda biyu da kuma kwari da baka. Mun yi shirin aiwatar da jerin tsare-tsare, musamman aiki kafaɗa-kafaɗa da al'umma wurin faɗaɗa sintiri a wurare daban-daban a cikin wannan jiha.
A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan ya ce aikin tsaro ba na jami'an tsaro kaɗai ne ba, abu ne da ya shafi al'umma baki ɗaya. Kuma wannan nasarar ta biyo ƙara ƙaimin da rundunar ta yi da faɗaɗa sintiri a lungu da saƙo na faɗin jihar Kano. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
A halin yanzu kuma rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta fara gudanar da bincike kan wani matashi mai suna Umar Awal, wanda aka fi sani da Abba Judal, wanda ya kai kansa hedikwatar 'yan sanda tare da shaidawa 'yan sandan cewa ya kashe mutane uku. Matashin ya ce ya fara kashe wani mai babur a jihar Jigawa, inda ya gudu da babur ɗin ya sayar da shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya ce suna ƙoƙarin tabbatar da gaskiyar al'amarin.
Za mu iya zuwa Wudil, za mu iya shiga zone, muna da shirin za mu shiga duka sako da lungu na Kano, na jihar Kano. To da kan shi matashi ne mai shekara 20 ya ruga police station na Wudil ya mika kanshi, ya kuma ba da bayanin cewa ya kashe wani a Wudil, ya kashe wani a Sabon Gari, ya kashe wani a Ringim a Jigawa State. To muna nan muna bincike mu tabbatar da suwaye kashe, suwaye ya kashe, sannan mu gane su, sannan kuma abin da ya dace a kai shi gaban kuliya, kuliya ta hukunta.
An yi kira ga malaman da suka samu tallafin bashin kuɗi ba tare da ruwa ba da su yi amfani da kuɗin wajen hidimtawa fannin ilimi da kuma taimakawa ƙasa domin ci gaban al'umma da ma jihar Kano baki ɗaya. Wannan kiran ya fito ne daga bakin kwamishinan ilimi na jihar, Dr. Gwani Ali Haruna Makoda, a yayin ƙaddamar da bashin naira 100,000 ga malamai da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano a ɗakin taro na SBMC da ke hukumar kula da ilimi ta bai ɗaya, wato SUBEB. Wakiliyarmu a ɓangaren ilimi, Humaira Tijjani Abdulkadir, ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake jawabi yayin ƙaddamar da bashin, kwamishinan ilimi na jihar Kano, Dr. Gwani Ali Haruna Makoda, ya bayyana cewa malamai na da matuƙar mahimmanci a rayuwar kowace al'umma. Ganin hakan yasa bai kamata a bar su a baya ba wajen inganta rayuwarsu da samar musu da ci gaba a matsayin su na masu sauya al'amura ta hanyar kawo sauyi da kuma gyara.
Sai ya ga cewa kuma ai malamai ya bai kamata a bar su a baya ba wajen inganta rayuwarsu. Saboda haka ya ƙoƙari ya ba da wannan kuɗi naira miliyan 100, wanda wannan kuɗi wuri na guga wuri, naira miliyan 100 suna nan lakadan, ba wai ajalan ake magana ba, suna nan a cikin asusun wannan ma'aikata. Ina so in tabbatar muku cewar kowa ba zai bar wannan gurin ba sai tare da kuɗinsa. Waɗanda muka yi sample a nan muka bayar za su karɓi nasu tafi da su. Amma ina so in tabbatar muku da yawancin ku kafin su je gida za a yi amfani da na'ura ta kwamfuta, kowa zai ji abin da ake kira alert, kowa zai ji ƙararren a cikin akawun ɗinsa. To ba abin da wani wannan bawan Allah illa mai masa godiya. Ni da kuka gani na zo nan, na zo gida, ma'aikata ta ce, na kuma zo in wakilci mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya so a ce ya zo wannan guri ya fara danƙa muku wannan.
Shi ma nasa ɓangaren shugaban hukumar ilimi bai ɗaya, Malam Yusuf Kabir, ya jaddada ƙudurin hukumar wajen haɗa hannu da shugabannin ƙananan hukumomi domin samar da ci gaba mai ma'ana a fannin ilimi a jihar nan. Wasu daga cikin malaman da suka amfana da tallafin bashin sun bayyana farin cikinsu da ma yadda aka yi suka samu bashin. Taron ya samu halartar manyan malamai daga ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa.
Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Kamfanonin rarraba wutar lantarki na ƙasar nan sun yi wa barazanar dakatar da aikin matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biyan su bashin da ya kai naira tiriliyan 4 da suke bi. Shugaban ƙungiyar kamfanonin, Kanal Sani Bello, ya fitar da sanarwar yana cewa rashin wannan kuɗi yana jefa su cikin mawuyacin hali, inda ya ce ya zama dole su ɗauki wannan mataki domin tilastawa gwamnati ta biya su haƙoƙinsu. Barazanar yajin aikin na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke shirin haramta shigo da farantan adana hasken rana, solar panels, daga ƙasashen waje, wanda ya jefa damuwa a zukatan al'umma da ke fargabar ƙara samun matsalar wuta. Kamfanonin sun bayyana cewa hauhawar farashin dala da harajin da ake ɗora musu su ma sun ƙara dagula lamarin, yayin da su kuma suka fuskanci tara daga gwamnati saboda tuhumar su da aringizon kuɗin lantarki. Idan gwamnati bata ɗauki mataki ba cikin gaggawa, akwai yiwuwar a sake shiga duhu a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar ya jagoranci wata ƙungiyar jami'an gwamnatin ƙasar nan domin kai ziyarar aiki zuwa jamhuriyar Nijar. Wannan shine karon farko da ministan harkokin wajen Najeriya ke ziyara a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a shekarar 2023. An fara takun sakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu bayan dangantaka ta yi tsami tsakanin gwamnatin mulkin sojin Nijar da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, wanda shugaban Najeriya ke jagoranta. A yanzu haka wasu daga cikin manyan asibitoci a jihar Jigawa na yawan samun majinyata mata da ƙananan yara da ke fama da cututtuka da suka hada da zazzaɓi, ciwon zuciya da kuma ciwon ƙoda. Ga alamu hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga rayukansu matuƙar mahukunta ba su ɗauki matakin da ya dace ba. Wakilinmu na jihar Jigawa, Bashir Lawan Gumel, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Wasu daga cikin manyan asibitoci a jihar Jigawa na samun majinyata mata da ƙananan yara wanda suke fama da cututtuka da suka hada da zazzaɓi, ciwon zuciya, kai har da masu ciwon ƙoda, wanda hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga rayukansu matuƙar mahukunta ba su ɗauki matakin da ya dace a kai ba. Wakilinmu na jihar Jigawa, Bashir Lawan Gumel, yana da ci gaban wannan rahoto.
Tun da dai aka haife shi baya cin abinci, baya zama, komai dai baya yi sai dai a masa tun da aka haife shekararsa 7.
Ya kai kamar kimanin shekara nawa?
Shekararsa 7.
7. Kun je wani asibitin ne ko kuma a'a nan kuka fara zuwa?
Ana zuwa asibiti, duk gun da aka je mai magani dai ana zuwa.
Wato amma dai har yanzu Allah bai kawo sauƙin ba.
Ciwon zuciya ne yake damuna.
Kin daɗe kina fama da ciwon ne ko kuma yanzu kwanan nan ya same ki?
Kwanan ne ya same ni, zan kai wata 5 haka.
Wata 5. Wannan shine zuwan ki asibiti na farko?
Na huɗu.
Na huɗu.
Eh.
To masha Allah. Ya batun ana samun sauƙi da ake zuwa asibiti ko kuma dai har yanzu ana nan yadda ake?
Ana samun sauƙi sosai, domin da ba na iya yin komai da kaina, amma yanzu alhamdulillah ni nake goyon yaro na, yanzu ma da goyon yaro na nake. Da ƙafata.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Me yake damun ka yanzu kan aka ka asibiti?
Ciwon ƙafa ne.
Ciwon ƙafa. Ka kai wata nawa kana wannan ciwon?
A'a, ban
Na'am?
Kwana 3, sati 3.
Satin ka 3? Ana samun sauƙi yanzu?
Ana samu.
Rauni ka ji ko kuma a'a wani ciwo ne ya fito maka? Na'am?
Hukumar yaƙi da laifukan karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ta ƙaddamar da wani gagarumin bincike kan zargin damfarar naira tiriliyan 1 da miliyan 3,000 da ake alakantawa da tsarin saka hannun jari na intanet na kamfanin crypto.
Hukumar EFCC ta tabbatar da cewa za ta haɗa kai da hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol domin bin diddigin waɗanda ke da hannu wajen aikata wannan laifi a cikin gida da waje. Kamfanin na crypto, wanda rahotanni ke cewa wasu 'yan ƙasashen waje ne tare da haɗin gwiwar 'yan Najeriya ke gudanar da shi, ya ruguje a ranar Litinin, lamarin da ya rufewa dubban mutane da suka zuba jari a kamfanin asusunsu. Mutane da dama sun wayi gari babu ko sisi a cikin asusun jarinsu, inda dandalin ya nemi a saka wasu ƙarin kuɗaɗe kafin mutum ya samu damar dawo da asusunsa. Duk da cewa har yanzu ba a kai ga tantance takamaimai girman asarar da aka yi a hukumance ba, wasu rahotannin da ba a tabbatar ba sun ƙiyasta kuɗaɗen da aka sace sun haura dala miliyan 847, kwatankwacin naira triliyan 1.3, lamarin da ya shafi masu zuba jari daga Najeriya da na ƙasashen waje. Hukumar ta EFCC ta ce akwai ire-iren waɗannan shirye-shirye na damfara a faɗin ƙasar nan waɗanda mutane ba su san da su ba, amma suna ƙoƙarin gano su da haɗin kai a cikin gida da kuma hukumar 'yan sandan duniya Interpol domin zaƙulo masu aikata wannan laifi a ƙasashen waje, in ji Oyewale. A fagen wasanni, Siraja Kududdufawa ya shirya tsaf domin kawo mana yadda take kasancewa.
Akalla a hukumar da ke shirya gasar ajin Premier League ta ƙasa ta samu kuɗaɗen da ta ci tarar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suke buga gasar ajin Premier League ta ƙasa har sama da naira miliyan 20. Garin yaya? Garin rashin da'a da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suke nunawa. Misali, a kwana-kwanan nan a ƙarshen makon da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United ta yi asarar naira miliyan 6 sakamakon tararta da hukumar da ke shirya wannan gasa ta yi, biyo bayan rashin da'a da magoya bayan ta suka nuna a wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa irin su Enyimba International, Kano Pillars, Ikorodu City, Plateau United da sauransu, dukkaninsu an ci tare maƙudan kuɗaɗe biyo bayan rashin da'a da magoya bayan su suke yi, musamman a filin wasa. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba rubutu kawai mai magana da yawunta ya saka a shafin sada zumunta inda ya ce ba a yi musu adalci ba, amma a nan gudumar da ke shirya wannan gasa ta IMC ta sauka a kan su. Yanzu haka wa gari yawa ya biyo bayan naira miliyan 6 da aka tara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United. Shin wa zai biya wannan tara? Gwamnatin da take riƙe da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nasarawa United ita ce za ta yi aman wannan kuɗaɗe, kamar yadda gwamnatin Kano ta yi aman naira miliyan wajen 4 abin da ya shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafan da Kano Pillars ta yi. Haka zalika an yi nuni ga sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa akan ya kamata magoya baya su rage, wasa ba faɗa ba ne, amma kuma sun kasa denawa. Shin wasa 5 ne ya rage a kammala wannan gasa ta ajin Premier League ta ƙasa? Shin ko akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafan da za ta sake rashin ɗa'a har a ci gaba da cin su waɗancan taron maƙudan kuɗaɗe ba tare da kuma sun taɓa wani abin a zo a gani a filin wasan ba? Wasa 5 ya rage, shin wace ƙungiya ce za ta kai gaci, wace ce ba za ta kai ba?
Daga ƙasashen ƙetare kuma, 'yan tawaye a ƙasar Sudan sun ayyana kafa gwamnati mai adawa da sojojin ƙasar bayan shekaru 2 ana gwabza fada a yaƙin da ya zama matsalar jinƙai mafi girma a duniya. Shugaban ƙungiyar ta da ƙayar baya ta RSF, Muhammad Hamdan Dagalo, ya ce ƙungiyar na gina kyakkyawar makoma ɗaya tilo ga Sudan. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da aka gudanar da wani babban taro a birnin London kan cika shekaru 2 da barkewar yaƙin, inda sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya yi kira da a samar da hanyar zaman lafiya mai ɗorewa. An ci gaba da gwabza faɗa a ƙasar, inda sojoji suka ce sun yi ruwan bama-bamai akan wuraren da ƙungiyar RSF ta mamaye a wajen birnin Alfashar, lamarin da ya tilasta wa dubban ɗaruruwan mutane tserewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam. Hemedti ya ce RSF tana ƙoƙarin tabbatar da yanayin doka a ƙasar Sudan, ba irin gwamnatin da wasu tsirarin mutane ke mulki ba. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta samar da muhimman ababen more rayuwa a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya a ƙasar baki ɗaya. Tunda aka fara yaƙin shekara 2 da suka gabata, an zargi ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi waɗanda suka hada da kisan ƙare dangi da kuma cin zarafin mata. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu da aka ji tun da farko.
Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bawa hukumomin tsaron ƙasar nan wa'adin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta nan da ƙarshen shekarar 2025. Najeriya na shirin samar da wata matatar adana man fetur a wannan shekarar domin tsare tattalin arzikin ƙasar nan daga samun tangarɗa a kasuwar duniya. Kamfanonin rarraba wutar lantarki na ƙasar nan sun yi barazanar dakatar da aiki matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biyan su bashin da ya kai naira tiriliyan 4 da suke bi. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan tawaye a ƙasar Sudan sun ayyana kafa gwamnati mai adawa da sojojin ƙasar bayan shekaru 2 ana gwabza faɗa a yaƙin da ya zama matsalar jin ƙai mafi girma a duniya. Labaran kenan a madadin dukkan waɗanda suka tallafa don ganin ya zo gare ku. Sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa huta lafiya.